Ba za su iya gane komai a kai ba, hatta siyasar da take faruwa a yanzu da ya shafi wani azababban yaƙi wanda ya ɓalle a ta bayan fage, wato yaƙin bayanan sirri wanda yake tafiya ƙarƙashin jagorancin buƙata da muradi. Za mu duba wasu al'amura wanda na tabbatar idan mun shiga wannan gona, wato gonar wayannan bayanan sirri, za mu samu cikakkiyar nutsuwa da kuma fahimta tare da ganewa akan wasu muhimman al'amura da suke faruwa a duniya da waɗanda ma za su faru. Amma mutukar mutum bai samu wannan background ba, ma'ana bai samu wannan fandisho ba, yana da wahalar gane abubuwan da suke faruwa a yanzu. Za mu fito da gundarin maganar, daga baya kuma sai mu bita da hujjoji, abin da ake kira fact, waɗanda za su nutsar da mai tunani ya fahimci inda aka dosa. Allah ka ba mu sa'a. Kafin mu fara kai tsaye, akwai 'yar buƙatar gabatarwa da wasu muhimman bayanai wanda za su taimaka wurin ganar da mu. Bayan faɗuwar daular Ottoman Empire ƙarƙashin jagoranci na ƙasar Birtaniya, an samu wasu sabbin ƙasashe da kuma muradai da ita Birtaniya take da shi a Gabas ta Tsakiya. Birtaniya ta taimakawa Muhammad bin Saud da kuma Muhammad dan Abdul Wahab gurin aiwatar da wani juyin juya hali wanda ya kawo ƙarshe na da yawa daga cikin masarautu masu jagoranci a wannan yanki suka koma ƙarƙashin jagorancin iyalan Muhammad dan Saudi, tare da samarwa da kuma tabbatar da aiwatar da sabuwar manufar aƙidar Wahabiyya, wato aƙidar Muhammad dan Abdul Wahab. Manufa ta biyu na Burtaniya a nan shine tabbatar da samar ƙasar Isra'ila da kuma kafa ta a yankin Falastinu. Ma'ana nema wa Yahudawa matsuguni na dindindin a matsayin fandisho ko kuma ɗanba na gina babbar Isra'ila wacce za ta mamaye gaba ɗaya yankin Larabawa baki ɗaya da wasu yankuna maƙota. Kuma wannan shine alkawari da ya shiga tsakanin mutanen Birtaniya da Sarki Abdulaziz a shekarun 1920. Alkawarin shine Birtaniya za ta yi iyayenta, za kuma ta kaddara wannan ƙasa da suna Saudi Arabia, ta kuma karɓe ku a matsayin ƙasa a duniya, amma tana da sharaɗi. Sharaɗin kuma shine tana da muradin kafa ƙasar Yahudawa da kuma nema wa Yahudawa gindin zama a wannan yanki, musamman yankin Falastinu. Saboda haka sabuwar ƙasar da za mu ayyana a matsayin ƙasa mai suna Saudi Arabia za ta kasance ƙasa mafi girma, mafi tasiri a yankin Larabawa gaba ɗaya. Amma duka za ta samu wannan ikon ne daga gare mu idan ta taimaka da goyon bayanta gurin kafa ƙasar Isra'ila. Cikin gaggawa Sarki Abdulazizu ya amince da wannan buƙata, har ma yake cewa idan akwai wani abu da Birtaniya take da shi bayan wannan, a shirye suke su goyi bayanta. Ya ce mun amince fiye da 100%, mun amince bisu dubu bisa dubu. Mutanen Birtaniya suka ce lalle suna buƙatar wannan magana tasa ta zama a rubuce. Take Sarki Abdulazizu ya ɗauko biro ya fara rubutu, ya yi bismillah, sannan ya rubuta wannan alkawari kamar yadda ma'aikatar colony ta Birtaniya ta nema. Ya sa hannu, ma'ana signature, sannan ya ɗauko hatiminsa ya dambara a kai. Wannan takarda tana nan har yanzu, kuma da yawa 'yan Nurul Haq na mun nuna musu ita sun ganta. Mai son ganin wannan alkawari yana iya duba rahoton Mr. Hempher, zai ga tattaunawar daga farkon ta har ƙarshe. Abin da nake so in fito da shi a duka wannan bayanin shine wayannan manyan ƙasashe guda biyu, ƙasar Saudi Arabia da kuma Isra'ila, dukansu ƙyanƙyasa ce ta ƙasar Birtaniya. Kada wani ya kasa fahimta ya ji na ce ƙasar Saudi Arabia ƙyanƙyasar Birtaniya. A'a, gabanin wannan lokacin ba sunan Saudi Arabia Saudi Arabia ba. Sunanta Hijaz. Bayan kammala wancan yaƙi wanda Birtaniya ta taimakawa 'ya'yan masarautar Al Saud suka samu nasarar murƙushe dukkanin masarautun da suke ƙasan wannan masarauta baki ɗaya, shine aka kafa wannan ƙasa mai suna Saudul Arabiya. Wannan al'amari ya faru a shekarun 1932. Bayan da Birtaniya ta samu tabbaci daga Sarki Abdulazizu, ƙasar Kuwait ta sami ‘yancinta daga Birtaniya a shekara ta 1961, tun bayan da Birtaniya ta mamaye ta a shekarun 1899. Birtaniya ta mamaye ƙasar Bahrain a shekarun 1880. Bahrain ɗin ta sami ‘yancinta a shekarun 1971. Ita ma Qatar, Birtaniya ta mamaye ta a shekarun 1916, wanda daga baya ta sami ‘yanci daga Birtaniya a shekarun 1971. Tun a shekarun 1749, Birtaniya ta mamaye masarautar Ya'arubait, wacce ita ce Oman a yanzu. Amma ita ma ta sami ‘yancinta a shekarun 1971. Ita kwa Dubai ba ƙasa ba ce, ba lardi ba ne, ƙananun masarautu ne. Ƙasar Ingila ta haɗa su guri guda, ta kira su da suna Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, wato United Arab Emirates. An haɗe kansu guri guda, an ba su ‘yanci, su ma sun zama ƙasa a shekarun 1971. Me manufar Ingila na karkatsa wa'annan ƙananan ƙananan ƙasashe da ba su ‘yanci tare da ba su ɗauke da yawan al'umma? Ku da jin wannan kun san akwai manufar yin haka. Ƙasar Kuwait an ba su ‘yanci a lokacin suna mutum 300,000, an kira su a sunan ƙasa. Ƙasar Bahrain su kuma suna da yawan adadin mutum 150,000 ne kawai. Qatar kuwa mutum 60,000 ne. Oman da yake babban masarauta ce, su ne suke da mutum 500,000, yayin da Dubai dama game game ne, a ɗebo nan a ɗebo nan. Amma duka haɗe-haɗen an kalle su an ba su ƙasa, a lokacin mutum 200,000 ne kacal a cikin ƙasar. Kuma dukkanin waɗannan ƙasashe an gutsire su ne daga tsohuwar Siriya, tsohuwar Iraki, tsohuwar ƙasar Falastinu da kuma tsohuwar Urdun, wato Jordan. Kun ga in mun tafi lissafin daidai, ƙasar Kuwait, Bahrain, Qatar, Oman da Dubai, Saudi Arabia da kuma Isra'ila Duka sun samu ƙyanƙyasa ne ƙarƙashin kaza guda ɗaya, ita ce Birtaniya. Kuma dukkaninsu an ba su ‘yanci a waɗannan shekaru da muka ayyana, amma dole akwai sharɗin ba su ‘yancin. Ƙasar Saudiya ita ce za ta kasance uwa ga waɗannan ƙasashe, kuma za a yi duk mai yiwuwa a tabbatar da an buwayantar da ita domin ta tabbatar da cewa wannan alƙawarin da ta ɗauka tsakaninta da Birtaniya ta tirsasa wa ragowar waɗannan sabbin ƙyanƙyasa akan su tabbatar da cewa wannan alƙawari ya tabbata. Ma'ana, an ba wa Isra'ila cikakkiyar kariya. Wannan shine dalilin ƙirƙirar su, da kuma ba su kariya da kuma tabbatarwa ba a samu lalacewa tsaro a yankin su ba. Za ku kalli cewa duk ƙasashen da ba waɗannan ba na musulmi suna cikin haɗari, suna cikin talauci, suna cikin yunwa. Amma su waɗannan da yake akwai manufar ƙirƙirar su, an cire su daga wannan layi kuma an ba su cikakken arziki, domin an ba su damar cin arzikin su tare da raba daidan da ake yi da su waɗannan manyan iyaye da su ƙyanƙyasar da su. A ranar 18 ko kuma ranar 8 ga watan Jun shekara ta 1974, a wannan ranar ne aka sanya hannu akan ya babbar yarjejeniyar petrodollar tsakanin ƙasar Saudi Arabia da kuma Amurka, wanda Saudiya ta amince za ta sanya farashin manta da dala, za kuma ta yi hada-hadarsa da dala, kuma aka sanya ta ta umarci ragowar ƙasashe wayanda suke zaune a matsayin 'yan koranta, wayancan sabbin ƙyanƙyasa, da su masu bi wannan. Wannan shi ya buwayantar da Amurka, ya kuma sa dalar Amurka ta mamaye kowace harka ta duniya. Amurka ta riƙe ƙasar Saudiya da kyau, inda suka shiga aikace-aikace daban-daban, ta kuma ɗora daga ɓoyayyun manufofin Birtaniya na samar da wayannan jihohi, ko kuma in ce ƙasashe. Daga lokacin da aka yi signing petrodollar, daga lokacin aka fara ƙirƙirar ta'addanci a cikin addinin Musulunci. Tarihin manya-manyan jami'o'i da ake koyo addinin Musulunci a cikinsu, waɗanda suka yi suna gurin ƙyanƙyashe 'yan ta'adda, tarihinsu yana farawa daga waɗannan shekaru ne. Daga shekarun da aka yi wannan signing zuwa shekara 1980, a lokacin al'amura suka fara fitowa na ta'addanci. A cikin rarar petrodollar ana ɗora manya-manyan kuɗaɗe domin yaɗa addinin Musulunci ta hanyar gina makarantu, gina masallatai, bayar da scholarship, ma'ana tallafin ilimi, inda ake ɗaukar matasa daga ko'ina a duniya, wasu a kawo su ƙasar Saudi Arabia, wasu a kai su Dubai, wasu a kai su ƙasar Masar, wasu a kai su Sudan, wasu Yaman, wasu Oman, wasu Kuwait, wasu kuma su tafi Bahrain. Irin wannan makarantu an gina su har a ƙasar Tel Aviv, na nufin ƙasar Isra'ila. Duka dai domin haifar da rarrabuwar kawuna a cikin addinin Musulunci, wanda wannan shine manufar Birtaniya na ƙara tabbatar da cewa ba a samu wata daular Musulunci ta tasowa a duniya. Saboda yadda suka sha wahala wurin kayar da gwamnatin ko kuma daular Ottoman Empire, za su yi tsari na yadda ba za a ƙara samun wani abu mai suna daular Musulunci ba. Idan kun lura sosai, dukkanin ƙungiyoyin ta'addanci tarihinsu yana farawa ne daga wancan lokaci. Ƙungiyoyin da suke rarraba kawunan al'umma, su ma masu kafirta wannan, masu mushirkanta wannan, masu kowa kafiri kowa arne, su ma a kalli tarihinsu, za a ga tarihinsu, za a ga daga 95 zuwa sama ne, afuwan, daga 75 zuwa sama ne, saboda lokacin an samu global order akan a tabbatar da wannan tsari a duniya. Haka aka yi a Pakistan, Afghanistan, India, Indonesia da ragowar inda duk musulmai suke da ƙarfi a duniya. A ka'idar Bayahude baya tafiya akan plan ɗaya, iya tafiya akan plan A da kuma plan B, abinda ake ce da shi alternative. Zai iya tambayar kansa cewa idan bai samu nasara akan plan A ba, to ya zai yi ya tabbatar da cewa ya gino wani plan, wani tsari wanda zai taimake shi gurin cimma manufarsa, ko da kuwa plan A ya rushe. A shekarun 1996, ƙasar Birtaniya da ƙawayenta na Europe sun fara tunanin cewa ya kamata su samar da matsaya ta biyu, wato alternative, domin tabbatar da cimma burinsu. A shekarun 2000 suka tabbatar da ƙara gino wata ƙasa wacce za su buwayantar da ita domin cimma abubuwan da suke son su cimma cikin gaggawa, saboda ba sa da buƙatar lokaci ya ƙure musu. Suna buƙatar tsara komai yadda suka tsara shi ya kuma tafi akan lokacin da suka shirya shi. A wannan shekara, ƙasar Birtaniya ta zo da sabon tsari na yadda za a ƙara gina Dubai. Birtaniya da wasu manya-manyan kamfanoninta suke Japan su ne suka yi aiki domin tsara zane da kuma taswirar ƙasar Japan. Afuwan, ƙasar Dubai. Bayan sun tsara taswirar, sun gayyato kamfaninnika kamar su China, India, an babba su wasu kwangiloli domin tabbatar da gina ita wannan ƙasa. Bayan ƙasar ta ginu, an kwarzanta ta a duniya, an buɗe harkokinta da manya-manyan hada-hadodin duniya, harkar zinariya, hada-hadodin kuɗaɗe da mai. Cikin ƙanƙanin lokaci, da ba a san wani abu shi Dubai ba, amma duniya kowa sai da ya san Dubai, daga Afirka, daga Asiya, daga Europe, daga yankin Larabawa. Sun ɗaga ta saboda neman alternative. Saudiya ta koma gidan aƙida, gidan da ake samar da aƙida, duk wata aƙida da ya shafi ta'addanci mafiya yawa daga ƙasar ake koyowa, musamman asalin aƙidan nan da aka ɗora su a kanta ta Wahabiyya, wanda kuma shine alƙawarin da aka ɗauka tun farkon kafa ƙasar. Amma ɓangaren da zai riƙa bada makamai da kuma ƙulla ƙulla ƙullar yaƙi, wannan yanki zai zama cibiyarsa tana Dubai ne. Ko Saudiya ku koyar da aƙida, mu kuma mu bada kayan aiki. Idan mun lura sosai, za ku ga cewa Saudiya na karɓar umarninta da kuma alaƙar ta mafi ƙarfi da Amurka ne, yayin da Dubai ita kuma alaƙoƙinta suka fi ƙarfi da Birtaniya. Shi yasa da yawa ƙungiyoyin bayar da agaji wanda suke ɗaukar nauyin al'amura da yawa da sunan ba da agaji, wato charity foundations, za a ga asalinsu iya tahowa ne daga Birtaniya. Jama'a, za ku yi mamaki Idan da za a fito da data da kuma kuɗaɗe da kuma lissafin makarantu da manya-manyan masallatai wayanda aka gina su muke sallah a cikin su, wanda za a samu daga Birtaniya aka samar da wayannan kuɗaɗe, kuma asalin kuɗin kuɗaɗe ne daga asusun Yahudawa wanda aka tatsa ta wasu ɓangarori daban-daban. Al'amarin akwai ɗaura kai, amma lokaci zai yi za a fito da wayannan bayanan. Za mu bayar da site da kowa zai shiga ya bincika, watakila ya ga masallacin unguwarsu ko na garinsu wanda aka gina shi da irin wayannan foundation foundation. Idan kuma ya bibi foundation ɗin ta ina yake samun kuɗi, abin takaici zai ga wallahi Yahudawa suke zuba kuɗinsa a ciki. Al'amarin fa akwai ƙura. To jama'a, na gama gabatarwa, zan shiga cikin aiki na gadan-gada. Siyasar duniya siyasa ce wacce take da wahalar ganewa, amma in ka fahimci abin da ake kira muradi da kuma manufa, to ta nan zaka iya hukunta ta. A yanzu mun shiga da sabuwar fuska saboda shigowar shekarar 2026, shekara mai ban mamaki, shekarar da babu munafiki, kowa zai fito a asalin halinsa. A nazarin siyasar duniya kashi na 26, na faɗa muku cewa Saudiya ta fahimci an kewaye ta da yaƙi, bodarta da Syria yaƙi ake, bodarta da Yaman nan ma yaƙi ake, sannan babbar bodar ta ruwa, wato bodar ta da Sudan, nan ma yaƙi ake. Idan kun duba za ku ga an sa ta tsakiya, a ko ina yaƙi take, kuma yaƙi ne da yake ɗauke da muradai daban-daban na ƙasashe na duniya baki ɗaya. A yanzu Yahudawan duniya sun fara haɗa kansu guri guda da kuma ƙoƙarin curewa da kuma cimma manufarsu guda ɗaya, tare da rungumar wa'yanda za su yi aiki tare da su babu munafunci.